Yana riko da ƙarya har sai an rubuta shi a gurin Allah wannan maƙaryaci ne. Allah kiyaye. Allah sanya mu cikin masu gaskiya, masu riko da gaskiya. Allah ne santar da mu da ƙarya da aikata ƙarya. Allah kiyaye. Wannan hadisi Imam Muslim ya rawaito shi. Na jayyid. Sannan kuma hallo manzo Allah ya bayyana mana gaskiya nutsuwa ce. Duk lokacin da kaga abu baka samu nutsuwa ba a cikin zuciyarka, wannan shi yasa ta nan gurin ake buƙatar mutum ya gyara zuciyar shi. Zuciyarka in kyakkyawa ce, tana haddade maka abin da ba gaskiya bane ba. Duk lokacin da kaga hankalinka ya ƙi kwanta a wani labari da ka bada, ko a wani labari da zaka bada, ko a wata magana da kai, kaga hankalinka ya ƙi kwanta, kana cikin rudani, kana cikin shakka, to wannan abin ƙarya ce. Amma duk lokacin da kaga ka nutsu akan abu, in dai zuciyarka ta gari ce ta ƙwarai, to wannan abin gaskiya ne. Manzo Allah sallallahu alaihi ya bayyana cewa da ma yaribuka ila ma la yuribik, ka bar abin da kake shakka akan shi, ka yi riko da abin da kake da yaƙini, kake da gaskiya, kake da masaniya akan shi, kake da yaƙini akan shi. Manzo Allah ya ce fa inna sidqa ma'anina, domin gaskiya nutsuwa ce. Wannan ana magana ne ga wanda zuciyar shi kyakkyawa cewa kan mutum ya je zuciyar shi ta gurɓata da jin waƙe-waƙe da jin kaɗe-kaɗe, zuciyar shi ta gurɓata da yin ashar da saɓon Allah, daga baya ce ni abu in ban samu ban nutsuwa kan shi ba wannan bane ba. Ana magana ne mutumin da ya gyara zuciyar shi, ya kyautata zuciyar shi, to gaskiya nutsuwa ce. Wal kadhibu riba, manzala ce ƙarya kuma shakka ce. A gurguje ganin lokaci, gaskiya 'yan uwa tana da mahimmanci, da akwai dalilai, ayoyi da hadisai wanda suka zo suna bayani akan mahimmancinta, da maganganu na magabata suna.